Tsallan faɗo a tayar da shi, a tayar so su cikin ƙasƙanci da walaƙanci, mala'iku suna dukan su, suna tozarta su. Daga nan kuma sai a kai su tsakiyar wutar jahannama. An daina magana haula jahannama, yanzu an koma fi ƙa'ar jahannama. Na'am.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Mana nahnu a'lamu bil ladina hum awla biha suliya. Allah ya ce kuma ku sani, sa'annan mu dinnan, inji Allah, nunin nan dinnan azamata ne, girmamawa ne Allah ke. Summa mu la nahnu, mu dinnan, a'lamu, mu muka fi sanin, bil ladina, suwaye aure suka fi cancantar, suliya, kunkuna, biha, da ita. Wai summa yasle sa'ira, ko ba haka ba? Summa yaslawna sa'ira, yaslawna kunkuna na kuna na babbaka da ainihin wato wuta mai tsananin zafi.
وإن منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ya ce kowa daga cikin ku, babu wani daga cikin mutane a duniya kaf face ya gangara ma wuta, kowa ya shi. Mu wannan, in ji Allah, wannan hukuncin da kake gani alkawari ne Ubangiji ya ɗauka maka shi. Kana wannan ya zama wajiban kenan, habaru an shafe habarin kana ɗin ko kana wajiban ala rabbika hatman, kuma dole wajibi ne, makaliya, abun hukuntawa. Na riga na tabbata halittu kaf ɗinsu sai sun ga wuta kuma sai sun shiga wuta. Gobe za mu je ya za a yi mu shiga wuta in Allah ya yarda gobe. Ta yaya ne kalar shigar, ya nau'in shiga wuta yake ga dukkan kowa? Haka Allah ya ce, kowa ba cire ba. To ya wannan al'amarin zai kasance? In Allah ya kai mu gobe lafiya, insha Allah za mu tattauna kalar wannan shigar da kowa yanayin yadda shigar za ta zo mishi. Akwai shiga ta zuwa ma shakatawa da buɗe ido. Akwai kuma shiga ta ka gaya musu suna wata kwana na bakar da ɗan banki, ko ba haka ba? Da layin hawa da layin sidiki, kuma akwai jahannama ko a nan cikin, akwai kwana shahada. To za mu je in Allah ya raya mu gobe, kowa yaya nau'in wannan shigar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, kuma yaya malamai suka fassara shi. Allah ya tsare mu daga shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu daga wuta. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad. Allahumma salli ala